In zaka gina ramin mugunta, gina shi gajere. A wani gari wai shi sha iskawa, akwai wani saurayi gajere fari wanda ake kira Mansur. Wata rana yana tarkon tsuntsaye sai kama kanari, yayi masa keji ya sa shi ya kai ƙofar zauren gidansa ya rataye. Rannan sarkin fadan garin na wucewa sai ya ji kanarin nan na kuka, ya tsaya tambayi saurayin in yana sayan masa. Yace ba na sayarwa ba ne. Da yake sarkin fada ya kalla faransa ga kanarin, sai ce in Mansur ya yarda zai bashi sule 5 ya bashi kanarin nan. Mansur da ya ji an ce za a bashi sule 5 sai ya yarda. Sarkin fada ya ce ya ɗauko su tafi ya karɓo kuɗi. Mansur ya ɗauko, sarkin fada na gaba yana bi har gidansa. Da suka isa ƙofar zaure, sarkin fada ya karɓi tsuntsu ya shiga gida kamar zai ɗauko kuɗi ya kawo masa. Da isar su ciki sai rataye keji ya rashe abinsa kamar daɗe duniya bai bar kowa a zaure ba. Kana nan dai jim har Mansur ya gaji da jira, sai tashi yana bugun kyauran zauren yana cewa salamu alaikum, salamu alaikum. Can sai wani bawa ya ji ya rugo zuwa ƙofar zaure, ya tarar da Mansur ya ce kai lafiya kake bugun kyaure haka? Mansur ya ce na fa lafiya, uban gidanka ya sayi kanari na ya shige ya banni nan, ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko. Kiga ka ce ya bani kuɗi na, in ku baya siye ya bani tsuntsuna. Dama ban ce ina sayarwa ba, balle ai mun yanga. Bawan ne ya ce kai rufa kanka asiri ka kama gabanka tunda girma da arziki. In ba haka ba kuwa wallahi in ka bari kuka yi arba da shi ka gwammace kiɗi da karatu. Mansur ya fusata ya ce shin banda sarkin fada menene sunan ubangidan nan naku ne? Bawon ya ce nan garin ku kake? Har ka ce baka san Barau ba, wanda ja'ircin sa ya sa har mutane na kiransa dan shedan. Yanzu ma har an manta da Barau, sai dan shedan din aka sani. In an kira shi haka nan ba ku fushi sai amsa. Shi ma yanzu har ya san a ce masa haka. Mansur ya dubi bawan ne ya ce to ka gaya masa ko shine uban shedan ba dan shedan ba, yana biya na kuɗi na. Ka gaya masa haka, ka ce masa kuma in baya zo ya bani kanari na, ni ma na fasa. In kuma wani abu yake takama ya faɗa min ji. Bawa ya ce in kana jin shawara kama gaban ka tun kana dariya, kada allura ta tono garma. Wataƙila kai ne baka san ɗan shedan ba. Nan garin duk ba wanda baya shayin sa. Mutane da yawa nan garin yanzu sun fi ƙaunar su taka wutsiyar kumurci da su taɓa zuciyar ɗan shedan. Mansur ya ce kai me ya ɗauke ka ya ɗaɗa ka da ƙasa ne cikin wannan sha'ani? Kai dai yadda sako ne naka, je ka ka faɗi ka ce ni na aiko ka. In shedanci yake takama, ai ni nan hauri ya saura. Shi dan shedan ake kiransa, ni ko ka gaya masa in shedan yana da uba to ni ne. Da bawan ne ya ga Mansur ba shi da alamar sanyi sai ce to bari in je in gaya masa, mai raban shan duka ai baya jin kwaba. Na nufi ciki, Mansur ya bi shi daga baya ya laɓe. Bawa ya durƙusa ya ga dan shedan abin da Mansur ya ce. Da ya ji haka sai ya cije baki, ya buga kafa ƙasa, ya harari bawan, ya daka masa tsawa ya ce ina yaron yake, ruga kira shi. Da Mansur ya ji haka sai wuf ya fito, ya tsaya kerere gaban dan shedan yana kada kafa yana gatsine, ya ce gani, ka biya ni kuɗin kanarina ko ka bani abina in san inda na nufa. Dan shedan ya cika da wannan tsiwa ta Mansur, can ya aje zuciya ya ce kai samari kama gabanka, kaga na shiga gida, in ka bari na fito na tarar da kai nan, na rantse har da rawanin sarki na lahira na finka jin daɗi. Ya tashi ya haura takalman sai shiga. Mansur ya kamar ya tsaya in ya so in ya fito ya ga iyakar abin da zai masa, in zai yi alewa da shi ne yayi. Sai tuna mutane sun ce mai da mashi rangawa tsoro ne, saboda haka ya fita yana yan gunaguni irin na yaran zamani. Daga bayan gidan dan shedan ku akwai wata rijiya inda matan unguwar ke ɗiban ruwa. Domin dan shedan na son ya riƙa leƙen su, yasa aka yi masa taga daga bisa soransa tana duba rijiyar. Kullun sai ya haye yana kallon matan mutane. Da Mansur ya gane haka ran nan da rana tsaka sai ya tafi ya samu kaya masu kyau na mata ya ci direshi, da ka gan shi sai ka rantse da abin da zai kashe ka, ka ce mace ce. Ya ɗauki wani dan tangaran ya tafi wajen rijiyar nan ya zauna bakinta yana wasa da tangaransa. Kullun dan shedan zai dawo fada ta bakin rijiyar nan ya kan biyo, ko da yake ba hanyar sa kenan ba ta sosai. Mansur ya zauna kaɗan kenan sai ya hangi dan shedan ya dawo fada yana ta sauri faram faram faram. Da Mansur ya ga kusa da shi sai ya saki tangaran ya fada cikin rijiya tsulum. Ya fara tafa hannu yana sallami yana cewa yau ya zan yi in fidda wannan tangaran. Da dan shedan ya ga haka cha yake mace ce, sai ya tsaya ce make ta. Dama na ga maka ba shi da wata sha'awa sai game da mata. Da ya duba gaba sai duba yamma bai ga kowa ba, sai ya ɗauki wata yar igiya nan bakin rijiyar ya kukkulla da rawaninsa, ya daura wani itace mai gwafa ya duka ya mika hannu cikin rijiya dan igiyar ta isa. Ko da Mansur ya ga ba da ƙarfi cikin rijiya sai ya laɓaɓo ta baya kama kafafun sai ya ce ni ne Mansur wanda ka ƙwace wa kanari.
Dama an ce rama gayya wadda ta fi gayya zafi. Sai iza shi kundum cikin rijiya, shi ko ya gudu ba wanda ya gan shi, ya tafi gida yana tsammani ya mutu. Da Allah ya sa ɗan shedan na da sauran shan ruwa, sai gugurje kawai, amma bai mutu ba. Rijiya kuma ba ta da ruwa da yawa, saboda haka bai nutse ba. Yayi ihu yayi ihu, amma banza ba wanda ya ji. Can sai ya ji waɗansu mata sun zo ɗiban ruwa, sai zuciyarsa ta fari, ya ce dan Allah ku taimake ni, yana fatsal fatsal da ruwa. Da matan nan suka ji magana cikin rijiya sai suka tsorata suka ja da baya da gudu, suna tsammanin aljani ne. Dan shedan ya sake ɗaga murya ya musu magana. Daga nan sai wata daga cikin su ta maza ta tsaya, ta ciyo gaba kaɗan ta ce, mutum ko shedan? Dan shedan ya fara da ce, ni ne dan shedan, dan Allah mai komin igiya mutu. Yana tsammani da ya faɗi yadda ake kiransa, matan nan ta fi ganewa kowa ne. Ko da ta ji sunansa sai ta ja da baya ta ce, in fadda kai Allah ya tsare ni, shedanin da ke nan cikin duniya suna wahalshe mu, wasan iyakarsu, har da zan jawo kan ƙara wata masifa, tunda yake nan ubangiji ya nufa ya hore ka, sai ka zauna nan har ranar tashin kiyama. Zan kuwa je in gaya mutane kada kowa ya ɗebi ruwa a nan daga yau, tunda yake kana ciki. Allah ya shiga tsakaninmu da kai. Za ta wuce ya shiga yin magiya yana cewa shi ba shedan ba ne na gaske, shine sarkin fada. Sai matan nan ta ridi dutse ta jefa cikin rijiyar nan tace, muna neman tsari, Allah ya shiga tsakaninmu da irin zuriyar ku. Ta ruga tana waiwaye. Da matan nan suka je suka baza wannan labari a gari, sai waɗansu mutane suka zo su tabbata gaskiya ne. Da suka gane ashe ba dan shedan na gaskiya ba ne yake nufi, dan shedan sarkin fada ne, sai suka samo igiya suka fadda shi, aka kai shi gida kamar matacce. Aka yi ta jiya, sai aman jini yake, aka yi masa tuwon ƙasa, gashi yana nishi ba shi ko da ikon rintsawa, amma diransa na can wajen shawarar abin da zai Mansur ya fashe haushinsa kafin ya warke. Da Mansur ya samu labari bai rintsa ba sai ce, ashe fa tsuguna bata kare ba, an sai da kare an sai biri, na bari lalataccen na ya farfado, lalle kashi na ya bushe. Ya rasa abin da yake ciki. Ranar yana yawo sai wata dabara ta faɗo masa, ya je kasuwa ya sayo wuka irin wadda ake kira tasani, ya sake shiri kamar boka, ya rufe kansa da fuskarsa da malafar gashin ungulu, ya bi duk yadda Allah ya jikinsa ya cika da layu. Ya tafi daji haƙi banza sa saki wofi, ya cika sanho da sayu da kauce ya rataya. Ya samu sandan ƙarfe ya riƙe, ya tasan magidan dan shedan, ya ce shi boka ne, ba irin maganin da bashi da shi. Da wani baya ji haka sai kai shi wajen dan shedan ya gani in yana iya taimakon sa. Da suka gaisa dan shedan ya ce yana son ya masa ƙoƙarin maganin jini kada ya kwanta masa. Mansur ya tambaye shi abin da ya same shi, duk ya kwashe ya faɗa masa. Da Mansur ya ji haka sai ya dubi bayan da kenan, ya aike su su ɗebo magunguna. Yace wannan ya je maza ya samo sassaƙin kuka, wannan ya je ya samo kaucin marke, wannan ya ruga ya tono sayin tumfafiya. Da Mansur ya watsa su duka haka, aka bar su bi kadai cikin ɗakin nan. Sai tashi ya nufi gadon ɗan shedan. Yace ɗan shedan, ina da magunguna biyu waɗanda ya kamata ka fara sha don maganin ƙarfi, amma fa sun fai ɗaci ƙwarai, ko kana iya sha? Ɗan shedan ya ce a'a, ni kuma yaro ne, ko mai ɗacin suna iya, ai lafiya ta fi komai. Mansur ya ce ka ga min yanzu Mansur shine babban mukin ka nan duniya. Ɗan shedan ya ce wannan magana ba wai ba inki. Mansur ya ce gashi kuma duk da kana nan yanzu rai ga Allah ba abin da ke ranka, sai dai ka samu lafiya ka rama abin da ya maka ko? Dan shedan ya ce da ma ramawa kawai ne, in sa a kashe shi har lahira, a kashe uwarsa a kashe ubansa in yana da su, in ba shi da su kuwa in kashe ƴan uwansa sa'an nan huce. Mansur ya ce na ji, amma ka san akwai mugun nufi a rai, ba safai magani yakan ci ba. To abin da nake so sai ka gafarta Mansur, mu ji daɗin yin magani. Ce ka gafarta masa ko maganin mu ya ce. Gafaran nan ita ce magani na farko. Ka ce kana iya sha ko mai ɗacin sa, to sha ko ka warke, ce ka gafarta masa. Dan shi ɗaya ce gafarta masa? Me kake nufi da faɗin haka boka? Faufoni da gafarta masa. Ai babban abin da yasa nake so in warke dan rama ne. Ai ni da gafarta Mansur har abada. Daga nan mun fara gaba kenan har juma'ar da bata da asabar. Kai dai min irin maganin ka, in ko baka iyawa fita ka ba nure. Da Mansur ya ji haka sai wuf ya haye ruwan cikin ɗan shedan ya shaƙe shi. Ya kware fuska ya ce kafiri kare ja'iri ɗan banza. Da ka ce ka gafarta min da ban yi maka komai ba. Amma tunda kace kai sai ka halaka ni har da iyayena waɗanda ba su ci maka komai ba, to ga magani guda da nace zan baka, amma da ɗaci. Ya jawo kannan tasani ya kirba masa a kahon zuci, ya bar shi nan matacce, ya kama hanya ya sulale kafin a gan shi. Waziri na kare wannan labari sai aka kiran sallah azhar, saboda aka yi shiga gida ya shirin zuwa fada.
Kashe gari da Fasi ya zo sai waziri ya ce masa, ka lura da abin da na gaya maka je ko? Mutanen duniya yanzu ba mai dacewa da su sai ja'iri. Ko da ba a san mutum ya keta, duk da haka an ce katala muzi qabala an yuzuka. Fasi ya ce, wannan irin harshe kenan kai magana da shi yanzu, billanci ne ko barbarci? Ban fahimta ba. Waziri ya murmushe ce, Allah sarki, ashe ba kai baka jin larabci ko? Abin da nake nufi da wannan, kashe macucinka tun bai cuce ka ba. Fasi ya ce, to amma fa baba, ko da bana jin larabci, ni ina jin turanci. Malam Iraga wake koya min, da ya kaji wanda na iya. Tudu shine hill, kare dog, ayaba banana, su kenan waɗanda na sani. Waziri ya ce, to dan ka san kalmomi uku cikin turanci sai ka ce ka ji harshen. Ai ni yanzu akalla na san kalma ta kusa 30 a cikin larabci. Banda larabci kuma kaga na ji fillanci da nufanci da sauran duk harsuna na ƙasashen Sudan. Ba wanda bana ji, har da harshen mutanen Jamus can ƙetaren babban teku duk na iya. Cikin waɗannan da na faɗi ba wanda bana iya gaya maka kalma 10 yanzu cikin sa. Fasi ya ce, ina so kun iya su, ka tawada da takarda, bari a gaya min kalma 10 10 cikin waɗanda ka faɗi in koya. Gobe kuma a ƙara min 10 10, na samu abin da zai rage min yawo. Ya ɗauki alƙalami da takarda ya riƙe. Waziri ya ce, cikin fullanci in ka ji an ce inna uwa kenan. Fasi ya ce, wannan Hausa ce. Waziri ya fusata ya kama takardar ya kekketa ya ce, karatu ake ba koyan harsuna ba. Saurara, rama cuta ga macuci ibada. A wani gari akwai waɗansu ƴan kwaram su biyu, duk ana kiransu Telu. Guda cikin su baki ne, guda kwa fari. Telu baki yana da jakai uku da yake kwarmi da su, amma Telu fari da ya kaɗai gare shi. Saboda haka Telu baki ya kira Telu fari suka shirya kullum ya riƙa ɗaukar jakunansa uku yana gama da nasa ɗaya, yana kai hatsinsa kasuwa da su. Amma ran Lahadi in ya so ya kai nasa. Telu fari ya yarda da haka. Suna nan suna haka ran nan sai Telu baki ya gamu da Telu fari cikin daji zai kai hatsi kasuwa, yana tafe yana waƙa yana cewa, to mana jakaina. Da Telu baki ji haka sai haushi ya kama shi ce, kai kadan sake ji ka ce jakaina. Kai mai jaki ɗaya ya zaka ce jakaina? Mafari kuma kenan idan wani ya ji ya ce gaskiya ne. In nishaɗi zaka yi ka ce to maza jakina dan a san ɗaya gare ka. Ana nan kuma bayan 'yan kwanaki kaɗan Telu fari ya manta da wannan gargaɗi, sai Telu baki kuma ya tarye shi cikin daji. Yaje ya sake cewa, kai ya mana jakaina. Ko da Telu baki ya ji haka sai ya wuf ya fito daga inda yake ɓoye ce, bayan na ga maka kada ka ƙara cewa haka, ka kwa ƙara, to in rashin kunya kake ji, ran da na sake jin wannan ya fito bakinka ina moje dan jakin naka ko ya huta. Telu fari ya ce su da baka ne, in Allah ya so ba na sake. Ana nan kuma bayan kamar kwana biyu sai Telu baki riƙa bin Telu fari daji yana laɓewa yana sauraron sa in zai wuce. Rannan kuma sai ya sake cewa, mu je mana jakaina. Da jin haka sai Telu baki but ya fito daga cikin daji ya dubi jakin Telu fari ya daka masa mashi, jaki ya faɗi matacce. Telu baki kora nasa ya bar Telu fari nan yana kuka. Da ya gaji da kuka sai ya tsuguna ya fede fatar jakin ya shanya. Ta bushe ya ɗauka ya saba kafaɗa ya nufi gari wai zai sayar dan wauta. Yana cikin tafiya sai ga hadarin ruwa ya taso, gashi kuma rana ta faɗi dan ya tsaya shanyar fata. Saboda haka ya tasan mu wani gidan gona nan gefen hanya ya sallama, sai wata mace ta fito. Telu fari ya ce mata yana son wajen da zai kwana ne da safe ya wuce. Matar ta ce, ni mijina baya nan, bana ku saukar da wani ƙato gidansa, sai dai ka ƙara gaba. Sai ta rufe gida karam ta shige. Telu fari ya rasa inda zashi. Ya duba haka sai ga wata ƴar rubabbuka inda suke tara rauga, ya shiga ciki. Ya shimfiɗa fatar jakinsa ya kwanta bisa tarin harawa. Saboda tarin harawan nan da yake bisa har ya zama daga nan inda yake kwance yana iya ganin abin da ke cikin ɗakin matan nan, dan tagar a buɗe take. Ga kwa fitila na ci kamar rana. Telu fari ya ga haka ya hanga ta tagar nan sai ga an kawo abinci iri-iri an jejjera. Ga matan nan zaune a bisa kujera da wani mutum shi kuma bisa tabarma suna ta cin abinci. Ya dubi mutumin nan da kyau sai ga ashe sarkin fawan garin su ne. Telu fari ya ce, kash, da ma ni ke da wannan abinci yau ina kama ci sai na ji bana iya tashi. Yana nan cikin rauga yana hangen ɗaki yawo na zuba, sai ya ji mai gidan ya dawo yana tafe yana korar jakinsa. Kayya gaba mana goho. Da suka ji shi tafe sai suka ji tsoro, dan dama kowa ya sani mai gidan nan ba shiri tsakaninsa da sarkin fawa. Abin da ya sa ma matan na har ta kira shi dan ta ga mijin baya nan ne.
Matar ta ce subhanallahi, ga mijina ya dawo. Sarkin Fawa ya ce to ya kenan, kin san ko idan sa ido na sai kisa. Matar ta ce maza shiga cikin akwatin nan, kada ka yarda ku kai motsi. Sai farar ta shige, jiki na rawa, ta samu rufi ta rufe shi. Ta tashi ta kwashe kayan dinar duka ta zuba cikin wani tsohon kwando ta rufe, ta kai saura da bai ɗauke ba bayan ɗakin ta ta ɓoye. Ta kakkau da kaya kamar daɗe duniya ba a ci komai ba. Ta ɗauki taskirarta ta kama kaɗi. Duk abin nan akan idan Telifari yake yana hange ta taga daga waje. To mai gidan nan kuwa wani mutumin kirki ne, ko da ya iso sai Telifari ya ce masa barka da dare. Mai gida ya dube shi cikin ciyawa ya ce wane ne? Telifari ya ce masa a'a, baƙo ne ruwa ya tsare ni nan. Mai gida ya ce to ba ka shiga gida, ka tsaya nan waje, feshi na jiƙa ka. Dan me ake gidan kan hanya ba dan haka ba? Telifari ya ce na fa zan shiga gida, na yi sallama an ce baka da, ai shari'a ba ta ce ai haka ba. Mai gida ce a ai ba komai, sai ka shiga, in ka bai sarkin fawa masu bin hanyar nan sun san ba na hana kowa shiga. Ya kama hannun Telifari suka shiga har ɗakin sa inda matan nan take. Ko da ta gansu ta tashi da rawar jiki ta hura mijin wuta suka ji. Da suka murmure mai gidan ya ce mata shin baki wani abinci ba ne? Kin kusan zan dawo yau? Matar ta ce na tashi ba kamar zan yi ruwan nan ya hana ni, amma da sauran ƴar fararka da na ajiye maka. Ta tashi ta ɗauko gidauniyar mai gida ta motsa ta kai gabansa ta durƙusa ta ajiye, ta ɗebo ruwa cikin butarsa ta kawo ta ajiye. Mai gida ya dubi Telifari ya ce bismillah, suka fara sha. Mai gida na ta cika ludayi dan yana cike da shegiyar, amma Telifari shi sai ɗan ɗiba yake kamar mai bana goyi. Shi duk ran na can wajen toye-toyen nan da ya hango matan nan ta ɓoye a kwando. Ashe tun ranar da Telifari ya shanya fatar jakinsa, ya nemi wata rigiza da ya zubo hatsi ciki, ya sa fatar jaki ya ɗinki dan ya ji daɗin ɗauka zuwa gari sayarwa. To ko da suka shigo ɗakin nan da mai gida, Teli na saba da buhun nan sai ajiye shi ƙarƙashin tsariyar gado, shi ko ya zauna kusa da gaba. Sa'a da aka kawo musu furan nan aka ajiye, su ko suka zauna suna shayar da na gaya muku. Wannan in ya kama ya miƙa wannan, sai Telifari ya miƙe kafarsa ta baya ya haure rigizar da ya ajiye. Rigiza ta ba da wani abu ko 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 dan fatar jaki da ke cikin ta. Da Teli ya ji ya motsa haka sai ce haba, ka bai son motsi. Suka ci gaba da shan fura, mai gida bai ce komai ba. Can kuma sai Teli ya sake kaikaitawa ya shuri rigiza. Fatar jaki ta motsa ko ko. Teli ce haba, kai dai dan gajera baka iya zama kawai. Da mai gida ya ji haka sai ya ce menene gare ka ne kake muku muku da shi cikin rigiza haka? Tele ce ai ba rigizar banza bace, dan ko ne ke ciki. Ya ce wai shi kada in shafara cikin sanyin nan, in duba cikin tsohon kwandancan akwai abinci a ciki iri-iri, in ci aljanu suka kawo su. Mai gida ya tashi ya buɗe kwando yana fafarniya, sai ga abinci yana zarowa iri-iri. Duk mamaki ya kama shi. Ga gaskiya matar ba ta da ikon faɗi. Suka zauna suka ci suna nishaɗi. Can sun kusa ƙoshi sai Tele ya sake harbin rigiza. Da ya motsi mai gida ya tambaye shi me kuma ya gaya maka? Tele ce faɗa min yayi wai in muna ƙarawa akwai saura bayan ɗakin nan. Mai gida ya tashi yana fafarniya ya duba bayan ɗaki, sai ga waɗansu kwanuka kuma cike da abinci. Ya ɗauko suka yi tashar gara a fayu. Da suka ƙoshi suka wanke hannu suka zauna suna hira. Mai gida ya tambayi Tele labarin jaka. Tele na ta gatsara ta, can sai Tele ya harbi jaka ta motsa. Mai gida ya ce me kuma ya ce yanzu? Tele ce tambaya ta fa wai kai min alheri in kana so, ba kuma zaka ji tsoro ba, zai nuna maka aljani. Dan ya san labarin su kake ji baka taba gani ba. Mai gida ya ce ga masa in dai ba zai cuce ni ba, ya nuna mana mai kallo. Ya juya wajen matar ya ce ko ke baki so ki kallo? Matar duk abin duniya ya dame ta, ta san abin da Tele ke shirin aikatawa. Saboda haka tai ta rarrashin mijin kada a nuna musu, ita tana jin tsoro. Mijin ya ce shi sai dai a nuna. Tele ce tunda ke baki son gani ba za a fidda shi fili ba. Sai ya taɓa rigiza ya motsi, ya dubi mai gida ya ce dan ko ya ce in kana so ka ga aljani buɗe akwatin can, amma kada munin sai firgita ka. Ya nuna akwatin da sarkin fa ke ciki. Mai gida ya tashi ya hankaɗa murfin akwati kaɗan ya leƙa, sai ga idan sarkin fa ƙuru-ƙuru. Ya maza ya rufe ya dubi matar ya ce baki sani ba, ashe aljanu kamar mutane suke sai dai muni. Sai ka ce sarkin fa baki ga kansa ba yayi sabon aski, amma shagiri ne. Suka shiga hira, mai gida na ta mamaki. Tan sai mai gida ya ce wa Teli fari, dan ƙaunar da ke tsakanin mu dan uwa, ba ka sai mun da dankon nan naka.
Tile ce, a wannan ina fa take yiwa, baka ga abubuwan da nake samu ba ne ta hanyar sa. Mai gida ce, na san haka, amma dan Allah ni dai ka sai mun da shi, ko nawa kake so na ranta wurin matata in baka, dan ita tana da abin hannunta da ta gada watan jiya, ka dubi zumunci. Tile ce, to bari in tambaye shi in ji in ya yarda. Ya motsa rigiza ya ce ya yarda in sayan maka da shi, amma ya ce kai tunda kai mana alheri kada ka ba da komai, matarka yake so ta biya fan 10 ta saya maka. Haka ake yi, don ko ni ma matata ta saya min, don ko ba yarda namiji dan uwansa ya saye shi. Ya ce wai wannan kan kaware ne, amma fa ya ce ka lura ko ta saya maka kada ka biya ta, ran da ka kuskura ka biya ta baka kwana. Mai gida ya murna ya dubi mata ta bashi kuɗi, ta tashi ta ɗauko fan 10 tif daga cikin tukunya kamar abin dole aka ba Tilo. Gashi ta san ƙarya yake yi, ba damar ta ce haka, mijin ya gane sarkin fawa na nan cikin akwati. Ita ko ba abin ta ce ba ta biya mijin ba, asirin sa ya tono. Da za a shiga barci, Tilo ya haye bisa akwatin da sarkin fawa yake ya kwana. Yana jin sa yana kukuna ya ciki da dare ya ƙyale shi. Da gari ya waye, Tilo ya shirin tafiya, sai ya ce mai gida, aljannin da ka gani cikin akwati jiya bakin aljani ne, har yanzu bai fita ba. Abin da yafi sai ku aza mun akwatin fita da shi, ni da yake mun saba rarrashe shi ya tafi, kada in bar shi nan ya cuce ku. Mai gida ya ce gaskiya ne. Tele ya gammo suka cicciɓa akwati har da matan nan suka aza masa, ya kama hanya ya fita. Matan nan tana ta bakin ciki, gashi an raba ta da kuɗin ta fan 10 akan ƙarya, ta sani ba daman magana. Gashi kuma an tafi da sarkin fawa, bata san abin da zai faru gare shi ba in Tele ya shiga da shi daji. To ko da Tele ya ɗauki akwati ya ta tafiya da shi bisa kansa har dai shiga daji, ya kai wani kadarku, dan ruwan da aka yi jiya har rafin ya kawo ruwa. Sai Tele tsakiyar kadarkon nan ke da wuya, sai ya da akwatin nan tun bisa. Sarkin fawa da ke ciki ya nishi dan zafi. Tele kamar bai ji ba sai ce kai da kayan banza barin jefa aljannan nan cikin rafin nan, kuma na huta da azaba. Ya kama akwati kamar zai tura, sai sarkin fa ya ce dan Allah dan annabi kai mare, ni ba aljani ba ne, mutum ne dan uwanka. Tele ja da ba ko shi ya ji tsoro ya ce mutum? A ya haura mutum ya shiga akwati, ta ina ka ba har ka shiga gidan? Ko kai dan buɗe ka cuce ni? To naki. Sai kinkim akwati kamar zai kunduma shi ruwa. Sarkin fa ya ce wayyo Allah na tuba, na ba Allah na bi ka, kai mun rai. Ni ma ruwa na je fakewa gidan, da ni ji mai gidan tafe na ji tsoro na shige akwati. Dan kwanka ƙarya yake yi, ni ba aljani ba ne, in ka buɗe ni na fito wallahi na baka fan 10. Tele ce to in dai ka ki bani sai in tafi ga mai gidan can kai ne ka zo gidansa. Ya buɗe akwati, sarkin fa ya fito, duk bayan sa ya kage dan kuɗin ne wanda yi. Ya ta miƙe wuya yana cewa kai yau Allah ya so ni. Ya wuce gaba, Tele na bin sa har gidansa. Ya ƙirga fan 10 cib ya bashi dan kada ya tona masa asiri. Tele ya gama fan 20 kenan ya nufi gidansa. Da zuwansa sai ya tafi kasuwa ya siyo riga da wando mai zina da rawani da hula. Ya kuma siyo jakai 5 ya kawo gida, ya shiga kwarami abinsa. Ran Juma'a sai ya ci ado ya nufi masallaci, yana tafi yana bunƙasa. Tele baki ga haka sai ya ce a ransa, ah, ina matsiyacin ne ya samu kuɗi haka ki dumu-dumu. Wannan na kai dan talliran jakinsa jiya, yau gashi ya siyi 5, ko ya fara sata ne. Lalle ya kamata in san abin da yake ciki. In ya fara dan hali ne in tsegunta sarki a daure shi. Sai tafi wajen Tele fari kamar da girma, suka gaisa. Bayan sun gama gaisuwa sai ya ce masa, dan Allah wace sana'a ce ka samu mai ciwa haka? Gashi har kuɗi sun fara zauna maka. Ka bar mu muna fama da shan ɗari da ƙyar mu ƙulla taro. Tele fari ce ada duk ba mu gane ba ne. Ashe an burzun ba abin da suke so irin fatan jaki. Jiya da ka kashe min nawa na ɗauki fatar na kai kantin su. Wannan yar fata kaɗai sule 30 suka saye ta. Ni ko daga nan haka sai na koma kasuwa na sake sayan jakai 3 na yanka, na fede, na kuma sake kai musu. Suka biya kowace sule 30 biyu babu babu. Kaga waɗannan ma guda 5 can zan kai su. Amma dan Allah kada ka ga kowa, dan kada su cushe mana kasuwar da wuri. Telibake ce ai wallahi baka jin wannan magana ta bullo wajen wani. Haba ai ni ba haka nake ba. Amma ni mamakin da nake yi abin da suke da fatar jakai. Telefon ce ab ashe kai har yanzu baka san halin tura ba. Ai irin takalman nan nasu da kake ji suna taka kwas kwas na fatar jaki ne. Su suka san yadda suke gyara ta. Ka san waɗannan mutane hikimarsu sai dai ai shiru.
Ko da Telu Baki ji haka sai ya ruga gida ya kashe jakunansa duka huɗu ya fede fatar. Da suka bushe ya ɗauka ya nufi kantin Amburzin yana talla. Fatu, fatu, fatun jakai masu kyau. Da leburan Amburzin suka hango fata, tsammani suke mai kyau ce, sai suka yoca su tare shi. Amma ko da suka buɗa suka ga fatin jakai ne, sai abin ya ba su haushi. Har suka ga baturan su ga wani shaki ya kawo musu fatin jakai wai su saya. Da bature ya ji haka sai ya ce sai ta dukansa. Shi bai zo tudu dan yayi wasa da baƙaƙen mutane ba. Dama abin da leburan nan ke so kenan, masu yin zalunci a banza, balle sun samu dalili. Suka rufe Telu Baki da duka. Da ya ga abin ba sarki sai Allah, sai ya rintuma, bai ko koma ta kan fatin ba sai gida. Ya tsere da zufa a goshi, ya ce a ransa, haka Telu fare min to ba komai, ya san da ɗan gari yake ba bako ba. To ran da aka yi wannan al'amari kuwa, ashe kuma kakar Telu ta rasu da lishaɗi. Dan gudun kada ya wahalar da mutane cikin dare, saboda haka ya ɗauke ta ya azabe sa gadansa, shi ko ya kwanta ƙasa yana jira gari ya waye a rufe ta.